Labarai ne guda biyar da suke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar kowace rana. A labari na farko, 'yan amana, Dembele ko Raphinha. A jiya ne aka zaɓi Dembele a matsayin ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa ƙoƙari a gasar UEFA Champions League 2024 da 2025 kakar wasanni. A gasar ta UEFA Champions League, mutane da yawa suna ganin Raphinha ne ya fi cancanta, inda Raphinha na Barcelona ya zama gwarzo a gasar duk da cewa ba shi aka ba kyautar ba, domin a shekarar Raphinha ya zira ƙwallaye 13 mafi yawa a gasar, yayin da ya ba da taimako guda tara, shi ma mafi yawa a gasar. Usman Dembele daga tsagin PSG ya zira ƙwallaye takwas ne tare da ba da taimako guda shida. Tambaya 'yan amana, wane ne fi cancanta da a bashi kyauta mafi kyau ta ɗan wasa mafi kyau a gasar nan? Raphinha ko Dembele? A labari na biyu, rigakafi kenan, inda aka zaɓi ƙwallon da Lamine Yamal ya zura wa Inter a matsayin mafi kyawun ƙwallo a gasar UEFA Champions League kakar wasa ta 2024 da 2025. Lamine Yamal ya taka rawar gani a gasar Champions League ta shekarar nan, inda ya warwasa tare da Barcelona har ya samu ya zira ƙwallaye guda biyar, sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye guda uku. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Maimakon a bawa Lamine Yamal kyautar ɗan wasa mafi hazaƙa ko kuma ɗan wasa matashi mafi kyau a gasar, sai aka bawa ɗan wasan PSG Desire Doue na PSG, wanda ya zira ƙwallaye biyar tare da bada taimako guda biyar a gasar. Shin Lamine Yamal ko Desire Doue, wane ne ya fi cancanta da wannan kyautar ta matashi mafi kyau na wannan shekarar? A labari na uku, ana ci gaba da wannan balahirar ne aka samu sakamakon ƙuri'ar da 'yan wasan Bundesliga suka kaɗa, inda 'yan wasa kimanin guda 226 suka kaɗa ƙuri'a, wanda yana ɗaya daga cikin tsarin da ake bi wajen zaɓar ɗan wasan Ballon d'Or, bayan da masana suka yi zaɓe, sannan kuma kwace-kwace za su yi zaɓe da kyaftin-kyaftin, sannan kuma 'yan wasa su ma za su yi zaɓe. To a sakamakon na Bundesliga da ya fito ya nuna cewa Lamine Yamal aka zaɓa a matsayin wanda ya fi kowane ɗan wasa kyau a gasar nan ta bana, inda Lamine Yamal ya samu ƙuri'u sama da kaso 53.7 a cikin 100 a matsayin ɗan wasan gaba mafi kyawu. Sai Hansi Flick da ya sami ƙuri'a kaso 31 a cikin ƙuri'u 226 a matsayin mafi kyawun koci, yayin da Cubarsi ya samu kaso 4.2 a cikin ƙuri'un, inda ya zama na huɗu a cikin 'yan baya mafi kyau. Barcelona dai na ci gaba da haskakawa a tarayyar Turai. Wannan wata alama ce da ke nuna cewa an sa siyasa wajen ba da kyautar ɗan wasa mafi kyau a gasar Champions League ta bana. A labari na huɗu, Ter Stegen zai bar Barca? A yayin da gasar kofin duniya take karatowa ta 2026, Barca na ganin lokaci yayi da Ter Stegen zai nemi sabuwar ƙungiya. Mai horar da Barcelona Hansi Flick na son Joan Garcia ya zama mai tsaron gida na farko idan cinikin ya kammala. Shin kuna ganin 'yan amana Barcelona za ta iya benca Ter Stegen? A labari na biyar, sarki goma zamani goma, ɗan wasa Isco ya bayyana wani abin mamaki da ya faru a gidansa lokacin da aka gayyace shi zuwa tawagar Spain wato La Roja, inda ɗan wasan ya ce, "Ɗana ƙarami bai taɓa ganina ba ina bugawa Spain wasa ba, amma babban ɗana ya taɓa gani ina bugawa Spain wasa. Amma wani abin mamaki, sun fi sha'awar ganina da Lamine Yamal fiye ma da kiranyen da Spain suka ƙara yi min zuwa wannan tawaga. Wannan abu ya bani mamaki." Yara dai a Spain sun ɗauki Lamine Yamal a matsayin wani gwarzo kuma tauraron su. Wannan ce ta sa ko da yaushe suke burin ganin sa, balantana kuma su ga wani nasu da shi. 'Yan amana, me za ku ce game da waɗannan labarai? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode. A hu.